Ina yabo gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Barista Isa Gaje Zaki yayi game da yadda aka jarrabe al'ummar mu da azzaliman shugabanni. Yayin da yake magana akan haka ne ya dawo magana akan wato rikici ko mu ce saɓani tsakanin ɓangaren Ganduje da ɓangaren Kwankwaso. Ya tsokaci game da halayen duka ɓangarori guda biyu, inda ya fara magana daga lokacin Shekarau, lokacin Kwankwaso, lokacin Ganduje da badakalar da kowannensu ya shirya. Malam ya maganganu masu kyau game da halin da Najeriya take ciki da shugabancin ƙasa da dalilan da suka jefa al'umma a cikin bala'i da yadda al'umma za ta fita da masu batutuwa masu muhimmanci waɗanda malam ya magana a kai a cikin wannan bidiyo.
Wa an Ibn Abbas, tafsirin Abdullahi dan Abbas, wa min fawqikum, Allah ya kuma muku azaba ta saman ku shine a immatu su'in, shugabanni, wato baƙaƙen shugabanni, mugayen shugabanni. Wa min tatu arjulikum, a ƙarƙashin ƙafafun Allah ya aiko muku da azaba shine khadamu su, a baku yara da masu muku hidima su ma baƙaƙe mugaye marasa kirki. To haka wannan shi ma in haka ne kaga sai ka ce ya zo, saboda Allah ya hore mana azzalumai. In dai azzaluman shugabanni ne to Allah ya hore mana su, wanda ba su da tunani akan ya za ku da rayuwarku. Iya daga cikin abin da ya cuce mu game da shugabanninmu shine kowa duniya yake nema. Mai biliyan 10 a cikinsu, biliyan 50, biliyan 100 ƙari yake so. Sai ka tsaya kai tunanin mutum, to wannan kuɗin ina za ka more su? Kuma kuɗi ne wanda ba naka ba ka je ka ɗiba. To ya za ka in ka je gaban Allah babu wannan tunanin? Kuma har ta kai ta kawo fa a matsayinsu na shugabanni musulmin cikinsu, saboda wannan harkar ta ɗibar dukiya da waye da sauransu, kowa so yake kai ɗan uwansa ƙasa. Wannan shi ne shugabannin Najeriya. Ku su azabtar da ku da yunwa da babu da fatara da talauci, su kuma su je suna rigima da junansu akan interest. A'a, babu tunanin cewa Allah maɗaukin sarki zai titsiye ni a ranar alkiyama ya tambaye ni yaya nai. Wanda duk wanda yake rayuwa a cikin al'umma yanzu ya san halin da talakawa suke ciki. Mafiya yawan mutane ba sa samun abinci sau uku, amma ba za a je a yi wannan tunanin ba. Kuma iya daga cikin abin da aka jarrabe mu, musamman mu arewa, musamman mu arewa, za ga duk gwamnan da ya zo to so yake sai ya ci mutuncin na baya. Duk gwamnan da ya zo sai ya ci mutuncin na baya. Kila in ka je Jigawa haka ne, in ka zo Kano haka ne, in ka je Kaduna haka ne. Da a ce damuwa muke da jin cewa ni ba zan saba ma Allah ba, ba zan zalunci talakawa ba, ba zan ɗebi dukiyarsu ba, wallahi da al'amuranmu sun gyaru sama da haka. Inda matsalar take, ni ina ɗiban dukiyar gwamnati ba da haƙƙi ba, sannan kuma ina aibata wanda ya yi haka, ma'ana ina aibata wani da laifina. Kaga ba za a gyara ba. Ya ina yin laifi kuma ina aibata ka da naka laifin. Misali ya kamata na bayar, ni kan na ci dukiyar al'umma, kai ka ci, in na kwato nan gaba wani ba zai ci ba. Amma kai ma kana barin gwamna ko shugaban ƙasa ko wani mukami, to za a ringa bankaɗo abubuwan da kai na ba daidai ba. EFCC da ICPC da duk wani agency da yake yakar corruption za a ringa kama ka a ciki. Kuma ba sharri aka ma ba, da gaske ne ka ɗiba, ba sharri a ciki. Shi sa tare na faɗo ta magana da azumi a tafsiri, sai mutane suke ganin irin kamar siyasa ce. Ba siyasa ba ce. Ko yanzu ka gwada, in dai za ka sa wani mutum a gaba kana son dole sai ka tozarta shi, wallahi wata ran sai Allah ya ɗora shi a kanka. Ina tabbatar ma da wannan. Kyakkyawan misali, yara nawa a kora a kasuwa bisa zalunci, yanzu me suka zama? Masu gidan sun dawo yaransu, saboda tozarta su aka wulaƙanta su ake so a yi. Kar ka yi da ka sa wani ɗan adam abu sai ka tozarta shi.
Duk mutumin da ka gan shi a sama, to binciki jarabawa da ya fada. An za a tare shi ta nan bai taru ba, za a tare shi ta nan bai taru ba, za a tozarta shi a can bai tozartu ba. Da ya ƙarshe sai zo ya zama saman waɗanda suke mai wannan abu. Shi yasa na faɗo ta magana, bari maimaita muku ita. Duk shugabanninmu da suka yi gwamna a Kano, wanda ya fi kowa sauƙi in za ka yi adalci ko ba ka san sa, shine Malam Ibrahim Shekarau. Shi ya fi kowa sauƙi, shine adalci. Ya ba local government kuɗi, talakawa sun warwasa, an yi abubuwa da talakawa suka mora. An yi abubuwa, ban ce ya yi komai 100% daidai ba, amma dai ba na jin muna da wani gwamna da ya yi irin abin da ya kuma aka samu walwala irin ta zamaninsa. Babu. Bayan sa wasu sun biyo, to sai zama waɗanda suka biyo kullum na sha faɗa, in ka ɗauko Ganduje ba za ka zo ka ce 100% duk abin da ya yi daidai ba. Ya yi abubuwa masu kyau, ƙila kuma ya yi waɗansu marasa kyau. Shi ma shekaran ya yi abubuwa masu kyau da yawa, ƙila kuma ya yi wasu marasa kyau. Bayan shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo, shi ma ya yi wasu abubuwa masu kyau, kuma wasu ya yi ba masu kyau ba. Za a iya samun wannan. To amma kullum ka ringa tsayawa, me yasa wai shi Ganduje kullum so ake sai an tozartar da shi, an kai shi ƙasa da irin laifin da waɗannan na bayan suka yi, ko me yasa bai je ƙasan ba? To ba dan bai da laifi ba ne, wallahi ba dan bai da laifi ba ne. Shi Allah yana da ƙa'ida, sai kai laifi 99, in kai nagarta ɗaya Allah sai ya shafi ma 99 ya riƙe ka da nagartan nan ƙwaya ɗaya. Shi kuma ɗan adam sai kai nagarta 99, kana yin laifi ɗaya zai ruguza ka. To Allah ko baya son haka, baya son tozarta ɗan adam. Shi sa manzon sallama ya ce man satara musliman satara kullahu fi dunya wal akhirah. In ka sitarta musulmi a duniya, to kai kuma Allah zai ma sitara a duniya da lahira. Wasu sai suka magana suka ce wai na ce wai faifan dala da aka kama Ganduje ba laifi ba ne. Ba na ce ba laifi ba ne, laifi ne mana, in ya tabbata laifi ne. Amma wannan kuɗin da yake karɓa, sauran gwamnoni da suka bayar da kwangila ba su karɓa ba? To tun da sun karɓa, su me yasa ba a sa musu kyamara an ɗauko su su ma an tona su ko an tona musu asiri? Me yasa shi aka yi masa? Ba fito fili ba, yaudararsa aka yi, aka je da kyamara a inda yake karɓa aka ɗauko hotonsa. Sauran me yasa ba a yi musu ba? Bayan addinin musulunci ya hana tsananta bincike, wala tajassasu. In adalci ne, yadda aka yi masa su ma a yi musu a gaba, za a kama su da laifi ba. Sannan abu na gaba, waɗanda suka mai wannan abun, ka gaya mu wanda hankalin sai yake a kwance yanzu. Wasu ma sun gudu sun bar ƙasar, bai sai su dawo ba, ba su isa ba. Wasu kuma sun kasa nutsuwa. To abinda nake so in kai kansa shine, kar mu yadda a rayuwa, duk nan gurin wanda kaga ya ci gaba a cikin muhanni, in ka je ka same shi zai gaya ma cewa su wani sun mun kaza, sun mun kaza, sun mun kaza, amma ga yadda Allah ya da ni. Ka'idar Allah ce, in dai ka sa mutum a gaba cewa sai ka tozarta shi, sai ka wulaƙanta shi, to Allah zai zo ya zama gatansa. Amma in ka ƙyale shi da zunuban da ya ɗauko kansa kuma, sai Allah ya kama shi. Saboda Allah duka yana son bayansa. Bari ba wani misali na ƙarshe. Ka ɗauko Goodluck Ebele Jonathan. Lokacin yana kan mulki, ‘yan arewa ba irin gaba da ƙiyayyar da ba su yi masa ba. Ko adalcin minti ɗaya ba a masa. Kai a lokacin zaɓen ma in ka ce a roƙi Allah alkhairi, to ta za ka ɗan PDP ne a zage ka. Aka tattara, aka tattara, aka kore shi. Aka je aka ɗauko laye a sunan laha aka sa. Daga sa wannan Najeriya ta lalace zuwa yau. Ko shi na yanzu sawun ɓarawo ya taka. Najeriya ta muguwar lalacewa ne daga 2015 zuwa 2023, shekara 8. Me ya jawo? Saboda wancan, saboda ba namu ba ne, mu mai adalci ba, mun tozarta shi, mun wulaƙanta shi. Mun kawo namu, shi kuma namun da ya tashi sai tozarta mu, ya wulaƙanta mu. Shi sa ita rayuwa ka yi haƙuri, In ka ce wane ba zai ɗaukaka ba, to kai ma ba za ka ɗaukaka ba. In ka ce wane ba zai ji daɗi ba, to kai ma ba za ka ji ba. Ƙa'idar rayuwa shine a yi adalci. Ba laifi ba ne yanzu a ce na zama gwamna, in ce zan yi bincike daga 1999 zuwa yau, duk wanda ya ci dukiyar al'umma ya dawo da ita. Wannan adalci ne, adalci ne. Gwamnan 99 zuwa 23 in ya ɗauka ya dawo da shi. Na 2003 zuwa 2011 in ya ɗauka ya dawo da shi. Na 11 zuwa 15 in ya ɗauka ya dawo da shi. Na 15 zuwa 23 ya dawo da shi. A matsayina da na zama gwamna, in na yi wannan na yi adalci. Amma idan na zo na ce a iya wanda suka yi gwamna daga 99 zuwa yau guda ɗaya kawai zan bincika, wannan ba adalci ba ne, zalunci ne. Me yasa za ka bincike shi? Shine dan kana adawa da shi. Me yasa waɗancan ba za ka bincike su ba? Shine dan kana son su. Ba a addini akan wannan. Manzala sai salama, wata baiwar Allah ta yi sata, aka sa har Usama ya zo ya nemi ceto a gurinsa. Abin da ya gaya masa ya ce, lau anna Fatima binta Muhammadin sarakat, ya ce da a ce Fatima ‘yar manzan Allah sai salama za ta yi sata, laqata'tu yadaha, da sai na yanke hannunta. Shine adalci. Kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah. Allah ce walau ala anfusikum aw alwalidain wal aqrabin in yakun ganiyan fala tattabi hawa an ta'dilu, in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi hawa an ta'dilu wa in talu aw turidu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wannan shine ka'idar adalci. Kuma shugabanninmu ba za su taɓa daina zaluntar mu ba, saboda mu ma zaluntar kanmu muke akan ra'ayin siyasa. Ko dokar ƙasa za ka duba section 40 na 1999 constitution, duk nan gurin da muke zaune a matsayinmu na 'yan Najeriya, an ba mu dama mu shiga jam'iyyar da muka ga dama ko kuma mu kafa tamu. Za mu campaign, za mu propaganda don a zaɓe mu. Amma yanzu musamman a Kano sai zama akwai waɗanda in ba jam'iyyar su kake ba, to kai sunan ka maƙi. In kai magana kuma akan abin da suke yi ba daidai ba, to zagi har na tsaman nama sai an yi ma. Shi sa su maganin irin wannan mutanen, ko in sun zage ka, ka ringa ji a ranka wannan fa albarka suka samu. Dan baka ji haka baka iya faɗa gaskiya ba. Shi sa ni in suka zage ni, wallahi ji nake kamar sun ce Allah ya ma albarka. Ba ruwan da wani zage su. Kuma yanzu tun da ake gaban nan da rigiman nan a Kano, waye buƙatar su ta biya? Wani an kai shi ICPC, wani an kai shi EFCC, wani an yi mai bidiyon dala, wani an mai kaza, ba wanda hankalinsa yake a kwanci. Me hujja? Saboda na ce kai ba na son kwanciyar hankalinka, to ni ma sai Allah ya tayar da na wata wani hanyar. Amma inda za mu yi haƙuri, mu kamanta daidai, mu wa kanmu adalci, mu wa talakawa adalci, wallahi da sai Allah ya kula da mu. Wallahi sai Allah ya kula da mu. Amma mun ɗauki mulki wata gada ce kawai ta zalunci, gada ce kawai ta zalunci da tara dukiya da za ga mutane sun tara wa 'ya'yansu. Yanzu bari ma misali, a ce ni gwamna ne, ai ba buƙata a dangina sai an samu kwamishina, sai an samu SA, sai an samu kaza, saboda ni zan ɗauki ɗawainiyar 'yan danginmu. Kai ma sai a ba kwamishina don ka ɗauki 'yan danginku. Malam Abba kwamishina, wani a bashi chief of staff, wani a bashi sakataren gwamnati, kowa ya kula da 'yan uwansa da 'yan unguwarsu ko 'yan local government ɗinsu. Amma sai ga mutum shine gwamna, ɗansa ne kaza, ƙaninsa ne kaza, wane ne kaza, sai a lissafa mutane 30, 20 kawai wai duk suna da mukami a gwamnatin saboda kawai yayansu. Su duk masu mukami ne, ku kuma duk a talakawa. Amma kuma ku zo duk kuna zagin junanku saboda tsabagen rashin hankali. Ku abin da kuka yi riba ku shine ku yi zagi, su kuma ribar su shine su ɗebe kuɗaɗen al'umma su ware. Allah ya sa mu gane. Amma iya daga cikin jarabawar da Allah ya mana shine shugabannin da Allah ya ba mu ba su da tausayi. Ba na mantawa taron da azumi gwamnan Kano yake faɗa akan ciyarwa, ya ce shi abin da ke bashi tsoro, ko babba ko ƙarami, duk wanda ka ba amana sai ya ci. Wallahi malam, wasu labaran dan dai kawai sun shafi wani ne, bai kamata ka faɗe su ba kawai, amma wani abin zai baka mamaki.
A ce ma wane ne kaza, wallahi abin sai baka mamaki. Allah ta'ala ya tsare mu.